الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai tarin albarka, yammacin Juma'a, yau 27 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 7 miladiya ta 2017. A wannan majalisi na mako-mako na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine darasinmu na 109, dawowanmu bayan hutu da aka tafi na ibadar azumin watan Ramadan. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanmu, abinda muka yi na kurakurai Ubangiji ya yafe mana. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu jajircewa akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muna ƙara ba da afuwa saboda mun fara karatu ga ruwa kuma ya sauka, wanda kuma an sani ba abu ne wanda ba a hannunmu yake ba. Akwai da yawa 'yan uwa wanda za su so su zo, to amma kuma saboda wannan hadarin da ya taso ba su iya su zo ba. Mun saba idan hadari irin wannan ya gangamo haka, to akan ba da haƙuri saboda na nesa waɗanda suke sha'awar a ce suna gurin sanda aka yi karatun. Amma tun da har an zo kuma an haɗu, to za mu yi karatun a haka, in ya so sauran 'yan uwa da ba su samu zuwa ba sa ji bayan an ɗauka. Da farko kafin mu shiga karatu, a madadin 'yan uwa da suke wannan majalisi da ni kaina, muna miƙa ta'aziyarmu ga mutanen jihar Kano da mutanen Najeriya gaba ɗaya da Afirka ma duka, bisa rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan arewa kuma manya-manyan Najeriya, shine Maitama ɗan masani Maitama Sule, wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa rasuwa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Ubangiji ya yafe masa kurakuransa, Allah subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ce makomarsa, ya haskaka masa kabarinsa, ya yalwata masa shi. Ubangiji ya bawa ɗan uwansa, danginsa, masoyansa na kusa da na nesa dangana. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah cika mana da imani. Akwai ɗaya daga cikin masu taimaka ma wannan tafiya ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine AY mai kifi. Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa. Muna yi mata addu'a ita ma Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya yafe mata kurakuranta, Ubangiji ya yalwata mata kabarinta, ya haskaka mata shi. Akwai kuma Alhaji Sani ADS, wanda shi ma nan muke karatu da shi ko da yaushe a nan, wanda duk suke zaune a nan gaba sun san shi. Dattijo ne mai nutsuwa, da duk karatuttuka da shi ake yi. Allah ya masa rasuwa, karatun ƙarshe ma da shi muka yi. Muna masa addu'a Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya alkinta masa zurriya sai albarkace su. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji ya yafe musu ya gafarta musu. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga abin da yake doron ƙasa na halal kuma daddada. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaiɗan maƙiyi ne kuma mai bayyana ƙiyayya. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha, kuma kadai yana umarta ku ne bisu'i da mummunan aiki, wal fahsha da aikin alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma ku faɗi maganar da ba ku da ilimi akan ta ku jangana masa ita. Wannan aya mun fara tafsirinta kuma mun ci ƙarfin tafsirinta kafin mu tafi hutu. Ina jin gabar da ta rage ba mu fassara a cikinta ba shine wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. A wannan aya Allah subhanahu wataala ya kirawo mutane duka, ya kirawo muminai da waɗanda ba muminai ba, dan ya ce ya ayyuhan nasu. Wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Ibn Ashur yana ganin irin wannan kiraye-kiraye da Allah yake Alƙur'ani da ya ayyuhan nasu yana nufin mutanen Makka mushrikai, saboda idan kiran ya hada da wanda ba su ba, idan kiran ya hada da wanda ba su ba akan ce ya bani Adama. Idan kuma ahlul kitabi suna ciki, akan idan su ake nufi da kiran za a ce ya ahlul kitabi. Idan kuma mu'mine ne akan ce ya ayyuhal ladzina amanu. Saboda haka ya ce a iya fahimtar sa ya ayyuhan nasu idan ta zo to ana magana ne da mushrikai, mushrikan Qurayshawa da waɗanda suke bisa irin addinin su a lokacin, su ake nufi da ya ayyuhan nasu. Wasu daga cikin malamai kuma suna ganin ya ayyuhan nasu kira ne ga kowa da kowa, kamar inda Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Saboda haka kira ne zuwa ga dukkan mutane waɗanda asalin su ya faro daga Annabi Adam da Hawwa alaihi assalam. Saboda haka a nan ya ayyuhan nasu kira ne zuwa ga mu'minai da kuma waɗanda ba mu'minai ba. Allah subhanahu wataala ya ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga abin da yake ƙasa halalan tayyiba, na halal kuma daddada. Wato aka ƙayyaje shi da waɗannan sifofi guda biyu, ya kasance halal ne, wato abin da Allah ya halatta, kada ku ci abin da Allah bai halatta muku ku ci ba, kada ku amfana da abin da Allah ya haramta muku amfani da shi. Sannan tayyiban ya zama daddada, wato ku guji dukkan abin da yake mai cutarwa ne, wanda lafiyayyen rai yake kyankyaminsa, wanda duk wani mai lafiyayyen hankali yana kyankyamin wannan abin. Wanda wannan gaba ta halalan tayyiba mun yi sharhinta a wancan tafsirinmu da muka yi na ƙarshe. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ba da umarni ga muminai ya ce su yi kaza ko su bar kaza. Waɗannan muminai ne daman an san cewa masu bin umarnin Allah ne, ko waɗanda suka ce sun shirya za su bi umarnin Allah, sun yarda da Allah a matsayin ubangijinsu abin bautarsu, sun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo wanda ya azo musu da sako daga Allah. Don haka su idan aka kirawo su aka ce ku yi kaza ku bar kaza, za mu fahimci da wurwuri, za mu fahimci dalilin kiran su a umarce su ko a hana su, saboda su masu biyayya ne, ko kuma a'a alal akalla sun nuna a shirye suke za su yi biyayya. Shi yasa aka kirawo su da sunan da yake nuna cewa sun shirya din kuma sun yarda za su yi wa Allah biyayya, shine sunan imani.
To amma a nan Allah subhanahu wataala ya kira mu'minai da wanda ba mu'minai ba, ya ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Wataƙila mai sauraro ya ce to shi mumini ya yi imani da Allah, ya yadda zai kaɗaita Allah da bauta, zai bi umarnin Allah, zai bar abin da Allah ya hana shi. Don haka shi ba mamaki dan an umarce shi ya ci halal. To amma kafiri da ake ta gwagwagwa da shi, ake ta fama da shi, sai yadda akwai Allah ko kuma yadda Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba maganar ya ci halal ake ba, ana maganar ma tukunna ya yadda cewa Allah shine kaɗai za a bautawa, kuma shi kaɗai ne mai ba da umarni da hani. Haka ya aka fuskantar masa da kiran ya ci halal? To wasu malamai suka ce duk da cewa kafiri ne ya ƙi yin imani da Allah subhanahu wata'ala a matsayin ubangiji abin bauta, to amma kada a manta da cewa su mushrikan Makka da ma wasu ba su ba da yawa ai sun yarda akwai Allah ɗin, kuma shine ubangijinsu, shine mahaliccinsu, shine ya yi su daga babu, shi yake azurta su, shi yake ba su, shi yake hana su. Sun yarda da wannan. To kamar a nan Allah subhanahu wata'ala gaya musu yake cewa duk da kun yarda ku bauta mun, kun yarda ku bi umarnina, to ku sani cewa abin da nake umarta ku da shi shine abin da yake maslaha gare ku. Ku bi wannan umarni, ku bi wannan maslaha, ko ba komai ba za ku samu wato zaman lafiya a rayuwarku. Domin idan ka ci halal kuma wanda yake da daɗa kyakkyawa tsarkakakke, alal aƙalla za ka kare kanka daga faɗa cikin wasu cututtuka, za ka kare kanka daga kamuwa da wasu cututtuka waɗanda cin haram da abin da Allah ya haramta yakan haifar wa ɗan adam shi. To ko ku kafirai ne, ai kuna son ku zauna lafiya, kuna so ku guje wa cututtuka, to ku gwada ma ku ci iya abin da Allah ya halatta, ku tsaya akan wannan ku gani cewa wannan ba zai ba ku lafiya ba. Saboda ka kaga ashe kamar Ubangiji subhanahu wata'ala yana jan hankalinsu akan cewa su bi wani abu na umarnin Allah, ko da ko ba su yi imani a matsayinsa na abin bautar su shi kaɗai ba, amma su gwada bin umarninsa, za su ga amfanin haka a rayuwarsu, domin za su kauce wa abubuwa da yawa da yake cutar da su. A yanzu haka za ka ga cewa kamar yadda na karanta ba jimawa ba, cewa ƙasashen Turai kun san akwai halal meat, nama na halal da ake sayarwa saboda musulmi mazauna can kasu sayi dabbar da shaƙe ta aka yi ta mutu, ba yanka ta aka yi ba. To saboda haka akan buɗe wuraren sai da halal, sai a buga a jikin takardar cewa wannan halal ne. To yanzu abin da ake magana cewa yanzu su masu wannan halal meat sun fi kowa ciniki, sun fi kowa ciniki. Abin ba wai ya taƙaita ga musulmi ba ne, domin in kawai musulmi ne za su saya, to ai ba su da yawan hada za a ce sun fi kowa ciniki. Saboda su ma kafiran sun fahimci cewa wannan halal meat ɗin ya fi zaman lafiya. Saboda haka sun zo su ma sun yi ca akan halal meat ɗin. Saboda haka sai samun wato ƙaruwar buɗe guraren sai da halal meat ake ta yi kwanan da nake karanta wannan. To kaga sun ƙi bin Allah a matsayin shine Ubangiji wanda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da saƙon ƙarshe, amma kuma sun fahimci cewa abin da ya zo da shi ɗin nan shine amfani gare su. Sun koma gare shi, su ma suna cin, sun watsar da batun su ci dabbar da suka shaƙe ta ko suka sa mata lantarki suka yi shokin ɗinta ta mutu. Sun daina cin wannan. To shi yasa Allah subhanahu wataala a nan sai fuskantar da kiransa zuwa ga da wanda yake ba da wanda yake mumini da wanda ba mumini ba. Kamar yana gaya wa kafiri cewa inda za ka riƙe wannan abin da nake faɗa baka umarni da shi, da za ka same shi cewa ya fi zama salihinka, ya fi zama maslaha gare ka a rayuwarka, ko da baka yi imani ba. Ni zan nuna maka abin da zai amfanar da kai. Don haka kakkaci sai abin da yake halal, sai abin da yake tayyib. Ka duba ka ga abin da muminai suke ci, kai ma ka ci irinsa, za ka kwana lafiya. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan. Al-khutuwat shine taku. Idan ka daga kafarka ta dama ka ajiye ta a gaba, ka yi taku ɗaya. Ka sake ɗagawa ka ajiye ta a gaba, ta hagu ka ajiye ta a gaba, ka yi taku biyu. Haka taku da mutum yake shine khutuwa.
Saboda haka kawai dai kawai kaga sawu alamar tafiya ka bi ta, amma ba ka da wani dalilin da yasa ka bi wannan illa zaton da kake cewa za ka samu wato mafita daga wannan. To sai zamana an ɗauki wannan irin kwatance ko irin wannan salo na magana, Laraba suna amfani da shi, a ce fulan yatba'u khuta fulan, wane yana bin sawun wane ne, ma'ana yana koyi da shi, yana kwatanta abin da. To a nan sai Allah ce wala tattabi'u khutuwati shaytan. Al khutwa ko dai bi sukuni ta, kamar yadda yake a qira'ar jumhur, khutuwati shaytan bi sukuni ta, kamar gurfa da gurfat, da zama na jam'i ne, ko kuma khutuwati shaytan kamar yadda yake a qira'ar wasu daga cikin makaranta, Ibn Amir, Qumbul, da qira'a Qumbul an Ibn Kathir, da kuma qira'ar ruwayar Hafs an Asim. Sauraka su sun karanta shi khutuwati shaytan, duk dai abu ɗaya yake nunawa. Aka ce kada ku bi hanyoyin shaiɗan, takun shaiɗan, kar ku bi nan. A nan bin shaiɗan shine ka bi abin da zuciyarka take saƙa maka, take maka waswasi a kansa. Galibi kuma waswasi irin wannan za ka same shi daga shaiɗan ɗin ne. Ba da za a kasancewa shaiɗan ne yake maka wannan abin da za ka bi. Inda ka san shaiɗan ne ba za ka bi ba, amma jin cewa zuciyarka ce take saƙa maka abin da take saƙa maka ko mara kyau, to in ka bi shaiɗan ka bi. A nan kalmar ash-shaytan ta zo da alif da lam. Alif da lam ɗin ko ya zama lil jins ne, ana nufin kowane shaiɗan, tunda shaiɗan ba ɗaya ba ne, shayatin ne. Saboda haka a nan wala tattabi'u khutuwati shaytan ana nufin wala tattabi'u khutuwati shayatin, kakku bi hanyoyin shaidanu. Tana yi wa alif da lam ɗin na lil ahad ce, ana nufin kada ku bi shaiɗan wanda shine iblis, kakku bi hanyar iblis. Iblis kuma shine babban su, shine asalin dukkan shaidanu, kuma shine babban mai ba su umarni. Kuma dukkan wani waswasi da wani sake-sake da wani kulle-kulle da shaidanu suke yi wa mutane, shine babban su mai ba su umarni akan wannan. Saboda shi suke wa aiki. Don haka ko da an ce wala tattabi'u khutuwati shaitan ana nufin iblis, to abin da yana nufin duka shaidanu, saboda duk shaidanun nan ma'aikatansa ne, shi suke wa aiki. Don haka in aka jingina abin zuwa gare shi, kamar an jingina zuwa ga sauran ne gaba ɗaya. Allah ce innahu lakum aduwwun mubin, shaidan mai adawa ne gare ku mabayyani. Innahu, inna, galibi inna idan ta zo tana ƙarfafa magana ne. A larabci kuma aka ƙarfafa magana ana yi wa mutumin da yake shakka ne, ko yake wato ko yake inkari, mutumin da bai yarda da abu ba, ko a yake kai kawo abin ko haka yake ko ba haka yake ba, shi ake ƙara wa inna a cikin magana dan a nuna masa cewa maganan nan tabbas haka take, haƙiƙa haka maganar take. To a nan za mu ga an ce innahu, shi lalle shaidan, tabbas shaidan, aduwwun lakum aduwwun mubin, mai maƙiyi ne mabayyani gare ku. Babu wanda yake shakka akan adawar shaidan ga ɗan adam, hatta mushrikai da ake fuskantar da magana zuwa gare su a lokacin, su ma sun yarda shaidan maƙiyinsu ne. Shi yasa ma suke jifan shaidan, ba suna jifan jamra ba in sun je haji a jahiliya, in suka je haji suna je su yi jifa, wasu suke jifa shaidan. Saboda su ma sun yarda cewa shaidan maƙiyinsu ne. Balle kuma mumini, shi kam ya fi kowa yarda da cewa shaidan maƙiyinsa ne. To idan har abin haka yake, dan me za a sa inna a cikin maganar? Bai kamata a ka'ida ta maganganunmu na yau da gobe mu sa inna mu a cikin maganar da mun tabbata ba wani mai shakka a kanta. To shine malamai suke cewa a nan inna an sa ta litta'kid litanzil al-mutaraddid, litanzil ghayr al-mutaraddid fi al-hukm manzilat al-mutaraddid. An ɗauki wanda baya shakka an mai da shi kamar mai shakka. Idan kana yin abu da kasan zai cuce ka amma kake fuskantar wannan abun ka dage kana yin sa, to ka zama kamar wanda bai yarda da zina cutar da shi ba. Da kai da wanda bai yarda abin na cutarwa ba kun zama ɗaya, ba ku da bambanci. Saboda haka mutanen da suke bin hanyar shaidan gadan-gadan, ko da suna jin shaidan makiyinsu ne, daidai yake da wanda kamar sun ce ba su yarda da shaidan ba. Kamar ka ga mutum wato ya raja akan saban Allah, wa'azin duniya an masa, amma ko a jikinsa. To Sai ka ce kai wani kamar baka yadda akwai tashin alkiyama ba, kamar baka yadda, wato yadda halinsa da ɗabi'unsa sun kai har kana ma ganin kamar ma bai yadda ba, tunda shi da wanda bai yadda ba duk ɗaya ne. Tunda ya su kwana ya nufi inda zai halaka, ana gaya masa halaka halaka, amma ya ƙi dawowa. Ai za ka ɗauka cewa bai yadda da abin da ake gaya masa ba ne. In ya yadda bai kamata ya ci gaba da tafiyar ba. To irin yadda mushrikai ɗin suka sanya hanyoyin shaiɗan a gaba suna bi ta hanyar bautar wani Allah, ta hanyar kiran wani Allah, ta hanyar haramta abin da Allah bai haramta musu ba, da halatta abin da Allah ya haramta musu, sai ya zama na bar ba su yadda shaiɗan ne ba. Sannan kuma abin da zuciyarmu take saƙa mana, idan da zuciyar mutum za ta saƙa masa sharri, ta saƙa masa wani mummunan abu, a karan farko baya kawowa cewa shaiɗan ne yake sa shi, yana ganin ai tunaninsa ne, fikirarsa ce. Saboda haka ya zai ɗauki kansa maƙiyin kansa, tare da cewa kuma wannan saƙe-saƙen duk daga shaiɗan ne. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf alqawli ghurura. Saboda shaiɗan ne yake ma mutum waswasi, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Amma a lokacin da kake tunanin baka kawo batun shaiɗan, kana kawo cewa wani tunaninka kake yi, wata fikirar kace, wata dabara kace, haka ba ka ɗauka cewa a cikin harkar shaiɗan kake ba, tare da cewa kuma wannan abin daga shaiɗan ne. To kaga akwai buƙatar a nanata maka tare da ƙarfafa maka cewa shaiɗan fa maƙiyinka ne. Wannan abin da kake yi ɗin nan, wannan abin da kake zuciyarka ke saka maka daga shaiɗan ne. Domin kuwa ita zuciya, wato annafs, za mu ga a wasu gurare Allah subhanahu wataala ya kira inna nafsa la'ammaratun bisu. Annafs saboda me? Saboda ita ce shaiɗan yake wasa da ita. Saboda haka har ta saka masa abin da yake na cutarwa ba tare da ya yarda cutarwa yake ba. Kuma shaiɗan tun daga halittarsa ba irin tamu bace. Halittarsa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Saboda shi da wuta aka yi shi. Saboda shaidanu unsurin su, sinadarin halittar su wuta ne, sinadarin halittar tabo ne. Saboda sinadarin ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Ka ɗauki tabo ka sura cikin wuta ko da zai. Saboda haka haɗuwarka da shaiɗan cutuwa ce za ta baka. Duk abin da zai kuma cutar da kai, haɗuwarka da shi ta cutar da kai, to ya zama maƙiyinka, bai kamata ka kusance shi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa shaiɗan ya tarabbasu baina dawa'ir, haƙonmu yake, dakonmu yake, ya zai ya cutar da mu. Allah subhanahu wataala ya gaya mana la'anahu Allah wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la udhillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum fala yubattikunna adhana al'an'am wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Haka ya riƙa rantsa-rantsi a gaban Ubangiji subhanahu wataala cewa ba zai ƙyale dan adam ba. La attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, sai na yagi rabona a cikin bayinka, ba zan ƙyale su ba. Saboda haka tun a gaban Allah ya ɗau wannan alkawari, yayi wannan rantsuwa cewa ba zai ƙyale dan adam ba. Ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Haka ya riƙa gaya wa Allah, ya riƙa rantsuwa da girman Ubangiji da izzarsa, la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Haka shaidan mai bayyana kiyayya ne. Anan za mu ga Allah ya ce mubin, mai bayyana kiyayya. Wasu malamai suna ganin al-mubin abin da ake nufi zahirul adawa, wanda adawarsa take fili. Shaidan adawarsa a fili take, shine ma'anar mubin, wato maki ne bayyananne. Bayyanarsa kuwa shine wannan maganganu da ya riƙa furtawa da tarihin da Allah ya ba mu, labarin sa da Allah ya ba mu da Annabi Adam alayhi salam, da abin da yayi tun farkon halittar dan Adam. Tun Annabi Adam alayhi salam kafin a busa masa rai, shedan ya fara jin haushin sa. Tun yana yumbunsa ba a busa masa rai ba, amma ya fara jin haushin Annabi Adam. Saboda haka kiyayyarsa a bayyana take. Saboda haka shedan ba wai shi yake bayyana kiyayyar ba. Shi yasa suka ce wannan abana ce, amma bi ma'ana bana. Abana ce wacce ta fara da alif ba, amma bana ce, abana ce bi ma'ana bana allazim, ba almutaaddi ba. Ce shedan mai kiyayya ne mabayyani, wato a bayyana kiyayyarsa take, amma ba shi yake bayyana kiyayyar ba. Shedan ai baya zuwa maka a matsayin maki.
Ba wanda shaidan ya je masa a matsayin shi makiyinsa ne tun farkon al'amari. Ai a matsayin mai nasiha, a matsayin mai nasiha je wa Annabi Adam. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Har da rantsewa da Allah, shi fa yana cikin masu yi musu nasiha. Saboda haka ya zo da wannan, ba yadda za shaidan ya zo masa da sunansa na shaidan, ce ni shaidan ne, kai kaza kai kaza. A'a, sai da ya sa maka wasu wasi, kuma yana nuna maka cewa abin nan da za ka yi maslahar ka ce, ka duba fa ka gani abin nan da za ka yi, kakka cuci kanka, kakka cuci kanka. Kuma abin nan ba kai kaɗai ba, jama'a fa suna yi. Eh, baka ga wane wane da yake kaza ba, baka ga yadda ya zama ba. Eh, saboda haka uqtulu Yusuf aw utrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ba nasiha yake ba, ku kashe shi, ku jefar da shi, ku daga ba sai ku tuba, ku zama mutanen kirki. Saboda haka kaga ai ba zai zo da matsayin a matsayin mai gaba ba. Shi yasa wasu suka ce mubinun a nan da abana ce bi ma'ana bana, ma'ana mai kiyayyarsa bayyananniya ce. Amma shi in ya zo a masoyi yake zo maka, a masoyinka mai nasiha. Shi yasa zaka ga Allah ce wa man yattakhidhu shaytana waliyan, ba aduwa, wa man yattakhidhu shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusrana mubina. Innahum ittakhadhu shayatina awliya. Saboda shaytan yana zuwa masa a matsayin masoyinsu ne, mai jibinta al'amuran su ne. A haka yake, a haka yake zo muku. Daga nan ne za su rungume shi, shikenan sai ya batar da su. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa kada ku bi hanyar shaytan, kada ku bi hanyarsa, hanyar da mabiyansa suka bi ya batar da su. Ita ce ya kirawo ku ku aikata abin da ya saba wa da'a ga Allah subhanahu wataala, ku haramta abin da Allah bai haramta muku ba, ku halatta abin da Allah ya haramta muku. Yana kiran ku ku ci abin da yake kazanta ne, abin da yake cuta ne, ku bar abin da yake daddada na halal. Kada ku yi masa biyayya, domin kiyayyarsa bai a fili take, a hankali a hankali zai ja ku zuwa ga halaka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce qad khasira alladhina qatalu awladahum bighairi ilm wa safahan bighairi ilm wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an 'ala Allah qad dhallu wa ma kanu muhtadin. Allah ce qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilm, waɗanda suka kashe ƴaƴansu haka nan dan wauta, dan jahilci da wauta, ba bisa ilimi ba, sun yi asara, sun cuci kansu. Wa harramu ma razaqahum Allah, suka haramta wa kansu abin da Allah ya azalta musu. Su duba wasu dabbobi su ware su, su ce wannan dabbar ta kaza ce, wannan ta kaza ce, ba za a ci naman ta ba, ba za a hau ta ba, ba za a taba ta ba, za a sake ta ta yi ta kiwo. Ko in ta mutu su wane ba za su ci ba sai su wane. To kuna haramta abin da Allah ya ce qad dallu wa ma kanu muhtadin, sun bace ba su zama shiryayyu ba. Har inda yake cewa min al'an'ami hamulatan wa farsha kulu min tayyibati kulu mimma razaqakum Allah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Daga cikin dabbobi akwai hamula wacce ake dora mata kaya, dabba wacce ke babba kamar shanu, kamar raƙuma. Akwai farshen wacce ake ƙananan dabbobi wanda kuke ci. Allah ce ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin da na shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, shi maƙiyi ne bayyananne gare ku. Anan Allah subhanahu wataala ya yi ishara zuwa ga, ya yi hani zuwa ga abi hanyoyi taku-taku na shaidan, don ya nuna cewa abubuwan da Allah ya haramta in aka kiyasta su, aka kwatanta su da abubuwan da Allah ya halatta, ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Saboda haka sai ya kwatanta abubuwan da shaidan yake kiran mutane su yi na haram da khutuwat, yani khutuwatun min si'atil ard, kamar ga ƙasa nan fili fetau fallau fayau, sai kuka batta, sai kuna bin takun shaidan iya dan inda ya taka. Ga ƙasa nan da faɗinta miliyoyin milamilai, sama da ƙasa da tudu da kwari da teku da ƙoramai da bishiyoyi, duk faɗin ƙasar nan tana cikin si'a da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta muku. Famshu, huwa allazi khalaqa lakum arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Arzikin gashi nan diyawa, abubuwan da Allah ya halatta muku, amma haramun din dan kaɗan ne.
Yan kaɗan ne, khutuwat ne, taku ne, taku ne, yan taku ne kaɗan. To amma shaidan sai ya rufe ma mutane ido daga wannan farfajiyar duniyar da Allah ya faɗa, sai ya ce bi wannan khutuwat din. Ya za ka ga masu rajin 'yanci, 'yancin ɗan adam, a bar ɗan adam yayi kaza, a bar yayi kaza. Kullum waɗannan 'yan khutuwat ɗin ake ƙoƙarin jefa ɗan adam a ciki, a rufe ido daga wannan guraren da yake da faɗi, sai atul ard, sai a tura shi zuwa 'yan taku, 'yan taku, 'yan taku na shedan. Saboda haka an raba shi da almubahul wasi', an mai da shi yana rayuwa cikin khutuwatu shaitan. Shi yasa galibi shaitan na jan hankalin mutane ne zuwa ga abin da aka haramta musu, tare da cewa halal din shi yafi yawa. Shi yasa zamu ga Allah cewa wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, amma bai ce wa qad fassala lakum ma ahalla alaikum ba, saboda yafi ƙarfin ayi bayanin sa, saboda yawan sa. Amma haramun din yan kaɗan ne, shi yasa ake bayanin su dalla dalla, abu kaza eh haram ne, abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, har zuwa ƙarshe cewa uhilla lakum ma wara'a zalikum, nan ba su da iyaka. Saboda haka wannan haramun din dan kaɗan, ku yi haƙuri mana, gashi nan halal din ba iyaka, bai ishe ku ba, sai ku dawo ku kulle kanku a cikin khutuwati shaitan da sunan yancin ɗan adam. Ina yancin ɗan adam yake ka kulle kanka a cikin khutuwati shaitan? Ya maida ka cikin wani ɗan kukumi, wani ɗan kutu ya rufe ka a ciki, kuma ka ce kana kai ɗan haƙƙin ɗan adam ne. Sau haka shi shaitan yana raba mutum da yancinsa ne, ba wai yana samun masa da yancinsa ba. Wanda yake ƙoƙarin ya koma zuwa ga wannan khutuwa ɗin, to ana raba sa da yancinsa ne, a mai da yawan shaitan. Shi yasa Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham, ta'isa abdul khamisa, ta'isa wantakas fa idza shika falan taqash. Ya zama bawa ne na wannan haramun din. Kiyayyar dan abana shedan ga ɗan adam mataki mataki ce. Kiyayyar shedan ga ɗan adam, kiyayyar da tafi kowace kiyayya ita ce kiyayyar da wanda yake kiyayyar da kai shi fa ba amfana zai ba, ba da wani amfanin da zai cimma, tsabar kiyayya ce. Amma in ya sa ka kayi abin, ko ya yi maka kaidi, ya maka makirci, shi fa ba zai amfana da komai ba. To wannan ita ce kiyayyar iblis. Shi kiyayyar iblis me zai amfana in ya batar da kai? Ba abin da zai amfana. Ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum wa ma li alaikum wa ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiyya. Shi kansa ya san ba za su ba ku amfani shi ba. Dan yau ya ja mutane duk sun ce an sa su wuta, za su fasa, Allah ya fasa kona shi, ba zai fasa kona shi ba, ba za su taimake shi ba. Ce ma ana bi musrikhikum, ni ba zan taimaka muku ba, wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ba za ku taimaka muku. Haka kawai ni dai na ja ku dai kawai na batar da ku. To wannan ita ce a'la maratibul adawa, ƙiyayya da tafi kowace ƙiyayya, ƙiyayyar da wanda zai maka ƙiyayyar yana yin ta ba dan ya amfana ba. Akwai wanda yana ƙiyayya amma a ƙarƙashin ƙiyayyar nan akwai wani benefit da yake samu. Yana ƙiyayya irin kai a ture ka shi ya hau, ko in wani makami ne, in wani matsayi ne shi ya rasa, kai ka rasa shi ya samu. In wani ciniki ne a fasa yi da kai a yi da shi, ko to kaga wannan ƙiyayya ce amma bata kai waccan ba. Shi ƙiyayya ce yana yi da wani abu, wataƙila in ya kula ba amfani a ciki ya daina, in ya kula ba zai mori komai ba a cikin ƙiyayyar ya daina. Ba kuma wani abu aka yi masa ba. Akwai ƙiyayyar da wani abu aka yi masa, yana so ya huce wani haushi ne, an taɓa nashi ko an taɓa yi masa wani wulaƙanci, bare ce bare ya huce haushinsa. Kaga anan shi ma akwai wani sabab da yasa yake maka ƙiyayya, akwai wani benefit da zai samu na ya ga ya huce haushinsa. Kamar ƙiyayyar Iblis ta wuce nan. Shi ƙiyayyar Iblis kawai yana yin ta ne haka nan, ba wani amfani da zai samu a cikinta. Shi yasa adawarsa take a fili, ce innahu lakum aduwwun mubin. Adawarsa take a fili, ba ta buƙatar a yi maka wani bayani. Amma duk da haka Allah ya riƙa gargaɗin ɗan adam Da ya kula da shaidan, saboda shaidan din ba zai zo masa a shaidan din ba, ba zai zo masa a makiyin ba, zai zo masa akan wani wanda yake ƙoƙarin ya nuna masa maslaharsa, abinda idan yayi zai abin nan zai samu wani amfani. Daga wannan ayar za mu fahimci kenan dukkan wani abin da yake haram, duk wani abin da yake haram to shaidan yana aikata shi, shi ake aikatawa in dai yana daidai da ɗabi'arsa, sai dai abin da ba ɗabi'arsa ba ce ya saba wa ɗabi'arsa, amma in yana daidai da ɗabi'arsa zai. Shi yasa za ka ga shari'a a gurare guda da dama tana hana wasu abubuwa, sai a ce saboda shaidan yana yi. Shari'a ta ce kada mutum ya ci da hagu saboda shaidan yana ci da hagu, kada ka tafi da takalmi ɗaya sau ɗaya, shaidan yana tafiya ne da takalmi ɗaya, ka sa takalman ka biyu ko ka cire duka. Saboda to za ya nuna kenan duk shi yasa wasu malamai suka tafi akan cewa dukkan abin da aka ce shaidan yana yi to aikata shi haramun ne. In dai an ce min fi'li shaitan to aikata shi haramun ne. Shi yasa anan Allah ya kirawo ayyukan haramun din khutuwati shaitan, hanyoyin da shaidan yake bi. Saboda haka duk abin da aka ce shaidan yana yi kai kakka yi. Wasu malamai suka ce to tunda an ce shaidan yana yi, wannan alama ce da take nuna wannan hanin na haramci ne da ba na karhanci ba ne, na haramci ne. Saboda khatawatu shaitan din a'maluhu ake nufi, ayyukansa. Wasu daga cikin magabata sun yi irin wannan tafsirin. An samu wannan daga Abdullahi dan Abbas, yana cewa khutuwatu shaitan yace amaluhu, aikin shaitan. Tabari ya fitar da wannan a cikin tafsirinsa. Haka nan wannan ya inganta daga Mujahid almajirinsa da Qatada, su ma sun ce khutuwatu shaitan ana fi khataya, laifuffukan da yake yi. Wasu daga cikin magabata sun sanya cewa dukkan wani abin da ɗan adam zai haramta wa kansa saɓanin halaccin da Allah ya yi masa, Allah ne ya halatta maka abu sai ka haramta wa kanka, ba kuma wani da ba da wani nasi ba, to wani yana cikin khutuwati shaitan. Ibn Mas'ud da waninsa sun yi wannan tafsirin. Imam Tabari da Al-Baihaqi As-Sunan al-Kubra ya rawaito hadisin Abi Duha an Masruq, yake cewa an kawo Abdullah hantsa, hantsa ce aka soya ta sai aka kawo masa, sai ya kama yana ci, sai ya ce wa mutanen da suke gunsa ku matso, ku matso a ci. Sai kowa ya matso, sai wani mutum ya ja da baya, ana ci shi ya ƙi ci. Abdullah ce ma sha'anuk, me ya hana ba za ka zo ka ci tare da mu ba? Sai ce inni haramtu dir'a, na haramta wa kaina cin soyayyar hantsa, ba zan ci hantsa ba. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce hadha min khutuwati shaitan, udnu wa kul, wannan yana daga cikin khutuwati shaitan, matso ka ci, wa kaffir yaminak, ka je kai kafara, kai kafarar rantsuwa. Sannan sai karanta masa fadar Allah, ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku haramta dadadan abubuwan da Allah ya halatta muku. Haka nan Abu Mijlaz Lahiq ibn Humayd shi ma ya fassara fadar Allah wala tattabi'u khutuwati shaitan, qala hiya an-nuzuru fil ma'asi, mutum yayi bakance akan abin da yake saban Allah ne, yayi bakancen saban Allah, ce in Allah ya bashi abu kaza da abu kaza zai kirawo makaɗa da maraya a cashi. Kaga wannan ba nazar bane da ya dace. In yayi irin wannan to ya bi khutuwati shaitan. Allah ce inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha, kadai wato yana umarta ku ne da mummunan abu, yana umarta ku ne da alfasha. A can baya Allah ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan. Me yasa ya hana mu bi hanyoyin shaitan? Ce innahu lakum aduwwun mubin, saboda shaitan maki ne mabayyani gare ku, ko maki ne mai bayyana adawa, wanda ya bayyana adawarsa gare ku. To wannan illa ce, wato dalili ne da yasa aka ce kan mu bi, innahu lakum aduwwun mubin. Sai kuma Allah ya sake cewa inna ma ya'murukum bisu, wato illatul illa ce. Me yasa ya zama maƙiyinku ne mai bayyana adawarsa gare ku? Me yasa ya zama haka? Saboda inna ma ya'muru bis-su'i wal fasha, saboda abin da yake umarta ku da shi mummunan abu yake umarta ku da shi. Wal fahsha yana umarta ku da aikin alfasha.
Asu shine kullu ma ya abin, kullu sharrin yasu'u al-insan, duk abin da zaka yi mara kyau da zai dawo ya bakanta maka ya cutar da kai shine asu. Ana cewa asu, yana cewa asau. Duk wani abin da zaka yi daga baya ka zo ka ji ba daɗi ko ka cutu shine asu. Alfahsha shine laifin da ya kai matuƙa, ma tanaha qubhuhu min adh-dhanb, laifin da wato yayi muni matuƙa, kamar zina, kamar luwaɗi, kamar kisan rai, kamar shan giya, wanda suna cikin alfasha, suna cikin alfasha. Wannan alfasha atafin alkhas ne alal am, asu yana cikin asu, tunda wani abu ne da idan ya zaka zai munana maka, amma aka ware shi da ambato saboda asu din ya ƙunshi da manyan da ƙananan duka sun shiga cikin asu. Amma alfasha ana nufin manya wanda munin su ya kai inda ya kai. Saboda haka wannan ba ta'kidi ba ne, kowanne zaman kansa yake. Akwai malaman da suka ce alfasha din shine asu din, asu din shine alfasha. To amma Allah ya adafin wannan akan wannan ba dan suna abu ɗaya kawai ba, a'a, alfasha laifuka manya-manya waɗanda muninsu ya kai matuƙa. Shi inna ma ya amurukum, shaidan ne kawai yake umartar ku, wato yana umartar ku ne kawai. Sanda shaidan yake maka waswasi ba umartar ka yake ba, ba za ka ji ya zo ce ina umartar kai kaza kaza. Allah ya kira wannan waswasin da umarni saboda me? Kai ka zama kamar wanda yake karɓar umarni ne daga gare shi. Yayin da ka bi waswasin da ya maka, saƙe-saƙen da ya maka, kamar ka karɓi umarni ne, ya zama shine al'amiru, kai ne al-ma'muru. Shi yasa kai amfani da kalmar ya'muru. Tuna a ya'muru, kalmar amara da larabci da a baka umarni a ce je kai kaza. Ba wanda yake ganin shaidan sanda zai ce da shi je kai kaza, sai dai ya ji waswasi, wani abu ya saka masa wani abu a zuciya. To wannan saƙon da yake baka a zuciya shine umarnin. Mu'amalar ka da shi ta hanyar ka bi shi akan wannan waswasin daidai take da mu'amalar wanda yake bin umarnin wani na sama da shi. Shi yasa aka kira abin ya muru, kuma dan a nuna maka munin abin, a ce kai yanzu daga gurin shaidan kake karɓar umarni, ai abu ya lalace. Ce shine mai baka umarni, shine mai cewa yi kaza, kakka yi kaza, yi kaza. Zaka kalmar ya amuru anan dan ta ƙara fito maka da munin aikata laifuffuka ko saba wa da'ar Allah. Kana saba wa Allah to ka bi abin da yake aiki ne na shaidan. Allah ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, ko kuma ku faɗi wani abin da ba ku da ilimi akan sa ku dangana wa Allah. Mushrikai lokacin da aya ta sauka suna da irin wannan abubuwa da yawa, suna san kirkiro ibadu iri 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 wanda Allah bai sa su ba, sun maida su bautar Allah, sun jingina abubuwa da yawa, sun ce Allah ne ya umarce su. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha. In suka yi alfasha aka yi wa'azu azi, sai su ce haka muka ga iyayenmu suna yi kuma haka Allah ya umarce mu. Haka sai su jingina wa Allah wannan mummunan abu da suke yi. Allah subhanahu wataala a wani guri yake cewa la taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun mata'un qalil wa lahum 'adhabun alim. Shi kada saboda abinda harsunan ku suke sifantawa na ƙarya, suke bayanin sa na ƙarya, ku riƙa cewa kaza halal ne kaza haram ne, dan kawai ku yi wa Allah, ku kagi ƙarya ku jingina wa Allah. Ce lalle waɗanda suke kagar ƙarya su jingina wa Allah ba za su taɓa rabauta ba. Dan jin daɗi ne kaɗan na nan duniya. Walahum azabun alim, sannan su je su iske azaba mai raɗaɗi da take jiran su. Shi yasa a can baya a cikin suratu al-a'raf ce inna ma ya'muru wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Allah ya mayar musu martani, qul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allah ma la ta'lamun. Kace Allah baya umarni da alfasha, ataquluna 'ala Allah ma la ta'lamun. Yanzu ku riƙa magana abinda ba ku da ilimi akan sa kuma kuna jingina wa Allah subhanahu wata'ala.
Al'allamatu Sa'idi a cikin tafsirinsa yake cewa a ƙarƙashin wannan faɗar Allah wa an taqulu Allahi ma la ta'lamu, alqawlu ala Allah bila ilmin fi shar'ihi wa qadrihi, mutum yayi magana ba da ilimi ba akan abin da ya shafi shari'a ko abin da ya shafi kaddarar Ubangiji, ya shiga cikin wannan aya. Haka nan faman wasafa Allah bi ghairi ma wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuluhu, haka nan wanda zai sifanta Allah da abin da Allah bai sifanta kansa da shi ba, abin da manzansa bai sifanta shi da shi ba, ko ya kore wa Allah abin da Allah ya tabbatarwa da kansa shi, ko ya tabbatarwa da Allah abin da Allah ya kore wa kansa, faqad qala ala Allah bila ilm, ya faɗi abin da ba ya da ilimi ya jingina wa Allah. Saboda ka ba a tabbatarwa da Allah wata sifa sai sifar da ya tabbatarwa kansa, ba a kore wa Allah wata sifa da ya tabbatarwa da kansa wannan sifa, ba a tabbatar masa da sifar da ya kore wa kansa. Ka tabbatar masa da sifar da ya sifanta kansa, ka kore masa sifar da ya kore wa kansa, kada ka tabbatar masa sifar da bai tabbatar wa kansa ba. Saboda ka duk sifofin Allah inda suke, in kai tawilin su, ka canza su, ka canza musu ma'ana, ka ce kaza ne, ka ce Allah ya sifantu da wannan sifar, to ka sifanta Allah da abin da bai shi ya sifanta kansa da shi ba. Haka nan wanda zai ce Allah yana da kini, ko ya riƙi wasu kishiyoyi tare da Allah, yana bauta musu, yana neman kusanci da su wajen Allah, to shi ma faqad qala ala Allah bila ilm, ya faɗi magana ya jingina wa Allah ba bisa ilimi ba. Haka nan wanda zai ce inna Allah ahalla kaza aw harrama kaza aw amara bi kaza aw naha an kaza, mutumin da zai ce Allah ya umar ya halatta kaza ko ya haramta kaza ko ya yi umarni da kaza ko ya hana kaza bi ghairi basira, amma ba tare da wata hujja ba, faqad qala ala Allah bila ilm, to shi ma ya faɗi magana ba da ilimi ba, ya jingina wa Allah. Wa man qala Allah khalaqa hadha as-sinfa min al-makhluqat lil illati al-fulaniyya bila burhanin lahu bidhalika faqad qala ala Allah bila ilm. Haka nan wanda zai duba wata halitta ya ce Allah ya yi ta ne saboda kaza ba tare da hujja ba, ya ce Allah ya yi abu kaza saboda abu kaza ba tare da wani burhani ba, to shi ma qala ala Allah bila ilm, ya jingina wani abu, ya jingina wa Allah wani abu ba da ilimi ba. Haka nan wa min a'zami alqawli ala Allah bila ilm an yata'awwala almuta'awwilu kalamahu aw kalama rasulihi ala ma'anin istalaha alaiha ta'ifatun min tawa'if ad-dalal. Haka nan ya ce wanda zai ɗauki maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bankara ta dan ta tafi da wani yare na wasu ƙungiyoyi batattu, ya ɗora maganar Allah akan wata magana ta wasu batattun mutane dan su tafi tare, shi ma wannan qala ala Allah bila ilm. Zamu ga akwai ƙungiyoyi da suke ɗauko wasu mustalahat, su ƙirƙiro wasu abubuwan su, to sai a yi ƙoƙarin kuma samo musu wasu nassi, sai a bankara nassin a ce wannan nassin nan yake abin yake nufi, tare da cewa ba haka Allah ya faɗa ba. To wannan shi ma ya shiga ƙarƙashin qala ala Allah bila ilm. Alqawlu ala Allah bil alqawlu ala Allah iri uku ne, mataki uku ne. Alqawlu ala Allah bi ilm, mutum ya faɗi abu da ilimi, Allah ya faɗa, manzansa ya faɗa, to in mutum ya faɗi wannan shine ya kuɓuta. Akwai alqawlu ala Allah bi khilafi ma qala, Allah ya ce kaza, shi kuma ya warware ya kana shi, kaga hannun riga yi. Allah ya faɗi abin, shi kuma sai faɗi akasinsa. To kaga wannan alqawlu ala Allah khilafa ma qala. Sannan alqawlu ala Allah bima la ya'lamu annahu qalahu aw lam yaqulhu, ka faɗi abu baka sani ba Allah ya faɗi abin ko bai faɗa ba, ka ce Allah ya faɗa. Kun ga mataki uku ne. Mataki na farko shine kawai ya halatta ka faɗi abin da ka san Allah ya faɗa, ce Allah ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, kuma ya faɗa, annabinsa ya faɗa, shikenan wannan ka faɗi abin da ka san Allah ya faɗi kishiyarsa, wannan kai alqawlu Allah bila ilm. Ka faɗi abin da baka san Allah ya faɗe shi ko bai faɗe shi ba, kawai ka zo ka ce Allah ma ya ce. Ka san irin wannan kullun zaka ji shi. Wasu sai ka ji Allah ma ya ce, tashi in taimake ka, Allah ma ya ce, Allah. To saboda haka irin wannan kawai ka saci abu kawai in ka ji ya maka daɗi ko a magana ce mai kyau, magana ce mai ma'ana, sai ka ce Allah ya ce. Ba haka ake. In kai wannan to shi ma qulta ala Allah bila ilm. Inda za a tutse ka a ce nuna ayar ko nuna hadisin, ba za ka iya ba.
To duk sanda zaka faɗi magana da ba ka da tabbas Allah ya faɗa ko bai faɗa ba, to ka shiga cikin alqa'ilina ala Allah bila ilm. Haka nan wanda zai ɗauki maganar Allah bai fahimce ta ba, amma ya ta ƙoƙari sai ya nuna ya fahimta. Saboda haka ya ta yi ƙoƙari, ya ta ƙoƙari, ya zai babban karata, ya zai fito da ma'anarta, ya ta kokowa da ayoyin Allah, wai zai na tafsiri. Ka san wannan ma wata matsala ce da ake fama da ita, kuma kullun abin ƙara gaba yake, ƙara gaba yake. Kullun waɗanda suke da'awar ilimin ƙara yawa suke, kuma aka tashi da'awar ilimin ta kan Alƙur'ani za a fara. Kaji nan bala'in yake, ta wajen tafsiri zai fara fitowa. Azumi ya zo ya yi tafsiri, shikenan tafsiri. Ibn Uthaymeen alaihi rahmatullah ya ce wani abin mamaki da ya taɓa ji, wani ya je wajen wani limami, limamin masallaci ne, ya ce matarsa zai saki, haka ya rubuta masa saki ɗaya, ya sake ta saki ɗaya. Sai ya ce a'a, sai dai rubuta masa saki biyu, saboda Allah cewa at-talaqu marratani, saki biyu ne, Allah ce saki biyu ne, ya ce to rubuta saki biyu. Saki biyu. A nan Allah yana magana sakin da ake kome a cikinsa guda biyu ne, sakin farko, saki da na biyu, su ake kome. Fa in tsallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Abinda aka yi magana kenan, amma shi ya ɗauka ana nufin saki baya kasa daga biyu yake tashi. Limamin masallaci ne ya ce to wannan kaga a Saudiya kenan. Bare ka zo nan. Eh, kuma ya ja masa aya, to balarabe ne ya ji an ce marratani, dole ya yadda. Amma marratani ɗin me yake nufi? Marratan ba'da marratin, marratan ba'da marratin ne marratan din. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ko ku faɗi wani abu da Allah bai faɗa ba ku dangana wa Allah. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع